Bismillahirrahmanirrahim. Halin rayuwa. Babi na 43. Sai dai akwai tafkeken rafi a tsakaninki da shi. In kin iya ruwa za ki iya bin nan ki faɗa rafi ki tsallaka, in ko kin san ba ki iya ruwan sosai ba sai ki bi nan, don rafin yana da zurfi, in an yi ruwa ya kawo ba ƙaramin ta'adi yake yi ba. Na ce na gode. Har na fara tafiya ta nan ɗin da ya ce sai na ji ya ɗaga murya ya ce min, ki yi ta tafiya har sai kin ga 'yar gada sai ki hau ta ki tsallaka za ki ga ƙauye a nan za ki samu abin hawa zuwa cikin gari. Na sake cewa to na gode. Wannan hanyar da ya nuna min ɗin ita na bi na yi ta tafiya har na kai inda ya ce zan ga gada. Gadar ta langa-langa ce wanda mutanen wurin suka haɗu suka yi don su rinƙa samu suna tsallakawa zuwa inda gonakinsu suke. In ban da gudun ceton rai nake yi babu abin da zai sa in iya hawanta. Na isa ƙauyen a lokacin da duhun dare ya riga ya sauka ya mamaye ko'ina, ga shi babu haske ko kaɗan, don kuwa babu wutar lantarki a ƙauyen babu kuma hasken farin wata saboda watan ya kusa ƙarewa. A haka na wuce ƙauyen nan na yi tafiya har inda na samu wani mai mashin da ya yarda ya fidda ni a bakin hanya, a dalilin tsananin gajiyar da ya gani a tare da ni. A ƙofar gida na samu babana a tsugunne yana tafe da fitilar ƙwai. Daga gani kuma na san ya yi wahala ya neme ni har ya gaji. Ina isa gaban shi na faɗa a ƙasa ina kuka tare da faɗin ka yafe min baba. Ban wani tsaya ɓata lokaci ba na maza na rattaba mishi bayanin komai. Tunda na yi sa'a na zo gaban shi da hankalina, shi ya sa na maza na gaya mishi don ya sani saboda kar haukar ta same ni, ya yi tunanin zai yi ta wahalar neman min magani.
Tunda ba hauka ce da za ta warke ba. Taimake ni baba ka tsare ni wuri ɗaya kar ka bar ni in yi ta yawo a tuɓe irin yadda nake ganin 'yan uwa mahaukata suna barin su suna yi. Ke mahaifiyata ya kira sunan nawa cikin wani irin yanayi na damuwa. Ki daina yin haka, bari faɗin irin wannan maganar. Yaya kike yi wa kanki mummunan fata irin wannan? Na maza na ce baba mai rauhani ne ya gaya min ai har kokawa da rauhanin ma na yi. Ya miƙa hannu ya kama nawa, zo mu shiga gidan, na gode wa Allah da ya dawo min da ke lafiya. Baba Lantana ta galla mishi harara ta ce uhum, ai kai kam ka shiga uku. Yarinya ta tafi ta je ta gama barikinta ta dawo tana ɗingishin ta samu waɗanda suka fi ƙarfinta. Amma kana bari tana faɗin wai ka gode Ubangiji saboda ta mai da kai sakarai. Isiyaku ya sallama daga tsakar gida ya tsaya ya yi tambaya. Baba wai Anty Mairon ta dawo? Da sauri babana ya ce i ta dawo. Ba tare da ya tsaya tambayar in ji waye ba ta sake faɗin. Ka ji wani irin rainin hankali na malam. Sai ka ce ba tare suke ba. Sai ka ce ba shi ya kawo ta ya ajiye ya wuce gidan shi ba. Ta yi maza ta yi kasake ta bar maganganun da take yi ta koma sauraron bayanin da baba yake yi min. Ai ba za ki yi hauka ba, ai ƙarya ya yi miki ba rauhani ba ne. Shi mutum ne da kanshi ya yi miki wannan abin don ya samu ya tsoratar da ke. Ki yarda ya yi lalata da ke, ba mutumin kirki ba ne, boka ne ko malamin tsibbu. Ba da rauhani kika yi kokawa ba. Bai yi nasara ba ne a kanki saboda ke ɗin mutuniyar kirki ce uwarki ma haka. Ramatu mutuniyar kirki ce sannan ba ta da tsoro. Baba Lantana ta ja mummunan tsaki, wannan Ramatu ai ba ta kyauta mata ba. Da ta ja ka kuka tafi tare. Tuni sai ta bar maganar da take yi ta yi ta Mubarak muka fita yawo. Ta koma ta rauhani da hauka don ta fi yi mata daɗi. Hauka kam ai sai kin yi tunda rauhani ya ce sai kin yi shi. To shi yana ƙarya ne ma da za ka ce mata ba za ta yi ba. Ba dai har nan dama Dijan take kai ta ba. Ai kuwa dai kun tsokano tsuliyar dodo. Sallau ya sallama ya shigo tare da faɗin baba ashe ta dawo. Ai ta dawo Sallau ya sake fita ya siyo min shayi da biredi. In banda ya yi wannan dabarar wataƙila da haka na kwana ni da babana ba mu yi wannan tunanin ba. Balle Baba Lantana. Kwana muka yi babana yana riƙe da allon ƙarfen shi yana rubutu yana wankewa yana bani ina sha. Saboda na kasa ko da rintsawa ne in yi, saboda tsananin tsoron da nake ciki. Washegari da sassafe sai ga Yakumbo Halima da Yaya Dije sun iso. Ita kam Yakumbo ta je wajen Yaya Dije ne, wai ta je ta ji na karɓo saƙon ko ban je ba, na ƙi zuwa. Yaya Dije ta ce ai ma wunin jiya ba a ganni ba ana ta nema na. Kan haka suka rankayo gida don su gani na dawo ko ban dawo ba. In ban dawo ba a nufi gidan malam. Sai suka zo suka same ni. Babana ya kwashe bayani ya yi musu. Suka yi wa juna barka saboda ban yarda na ambaci sunan Yakumbo Halima a cikin bayanin da na yi mishi ba. Da ban san yadda suka kwashe ba. Bayan fitar shi ne Yakumbo ta rinƙa rantsuwa wai tana so in yarda bata san haka yake ba, don bai taɓa nuna mata ba. Yaya Dije ta ce mata haba Yakumbo bari wannan rantsuwar da kike yi, za ki kai ta a inda za a cuce ta da sanin ki. Wai a wannan ɗan zuwan da suka yi sai da Baba Lantana ta sassoka musu maganganun da Yakumbo ta tanka mata. Suka yi faɗa kaca-kaca.
Ba ƙaramar rashin lafiya ne ba saboda wahala da kuma ciwon da ƙafafuwana suke yi a dalilin raunukan da suka samu ta hanyar taka ƙayoyin da ke watse kan hanyoyin jeji da ƙananan itatuwa. Duk da halin da nake ciki na kusan kullum sai babana ya sa allura ya cire min wata ƙaya a ƙafa. Ba wannan ne abin da ya fi damuna da tsaya min a rai ba, irin tabbatar min da babana ya cewar shi wannan mutumin da muka je wurin shi ba kowa ba ne illa boka. Saboda ni da kaina na taɓa kamanta wani hadisi da ya ce, wanda duk ya je gun boka ya kuma yarda da abin da boka ya gaya mishi to ya kafirta da abin da Manzon Rahama sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi. In kuwa ya je wurin boka bai yarda da abin da boka ya gaya mishi ba to zai yi kwana 40 yana ibadar da ba za a karɓa ba. To wanne ne mai sauƙi a ciki? Sai na samu kaina cikin wani irin yanayi na tsananin rashin lafiya a dalilin tsananin tsoro da tashin hankali. Babu abin da nake tsoro irin mutuwa a tsakanin waɗannan. Ban samu 'yar natsuwar zuciya ba sai da babana ya min bayani dalla-dalla. Lokacin ne na ɗan samu natsuwar zuciyata na koma yin istighfari da kyautata zato wurin Ubangiji, tare da ƙudura wa raina ba zan sake ba, ba zan sake zuwa wurin wani ba da sunan neman taimako a kan aurena, ko a kan wani dalili na daban. Dama can ban taɓa ba, in ban da wannan lokacin to ba zan sake, gaba ɗaya lamurana zan miƙa su ga Ubangiji. Ga tashi kuma zan ƙara mai da su. In ƙara dogara in har da rabon zan yi aure an rubuta cikin ƙaddarar rayuwata to zan yi. Don na yi imani da ƙaddara mai kyau da marar kyau. Sannan rashin auren in har an kame kai ba zai zamo mummunan ƙaddara ba in har ba a rinƙa watsewa ba. Nan take na shiga tunano manyan mata da suka gama rayuwarsu ba tare da sun yi auren ba, ko suka bar shi a shekarunsu na ƙuruciya suka mai da hankulansu kawai wajen yin ibadarsu. Da auren da ba a san ƙa'idar shi ba, ba a tsare mutunci da sharuɗɗin shi ba, ai gara barin shi ya fi. Nan take sai na ji zuciyata tana ƙara raya min tsare budurcina da yin komai wajen ganin budurcin nawa ya ci gaba da kasancewa a tare da ni, matuƙar ina cikin hayyacina, saboda in zamo daga cikin 'yan mata masu mutunci da ke kai wa mazajensu 'yan matancinsu ko kuma suke gama rayuwarsu su koma ga mahaliccinsu da abinsu a tare da su. Kan haka sai na ƙara ƙudurarwa raina cewar zan ƙara kyautata sana'ata in ƙara riƙe ta hannu biyu-biyu don ta zamo min abin da zan riƙe wajen ganin na yi ta karatuna. Ban zamo mai ɗora nauyina ga kowa ba. Kusan satina 2 a gida ban fita ko'ina ba.
Ina jinyar ƙafafuwana a kwanakin nan duka babu wata rana da gari ya waye har yamma ta zo ba tare da Baba Lantana ta jaddada min haukan da Rauhani ya ambata min zai same ni ba. Don kuwa in ita muna yi mata rashin mutunci muna kwana lafiya, don kawai ƙaddarar wahala ta kawo ta gidanmu, ta auri tsohon ubanmu, to ai shi Rauhani ba za mu yi mishi iya shege ya ƙyale mu ba, tunda ba tsoron ubanmu yake yi ba. Ko kallon ta ba na yi, maganar tata kuma ba ta damuna, saboda a yanzu na rage damuwa da al'amarinta. Ban da haka kuma na fi yarda da maganar babana a kan tata. Don haka ina cikin kwanciyar hankalina. Ga kuma neman auren da na san Yaya Dija tana yi wa babana, wanda na san ba da daɗewa ba zai tabbata. Tunda na shaida abubuwa da dama da ta gabatar, na soma zuwa makaranta, wai ashe don wannan neman nawa da babana ya yi a gidajen maƙwabta da ke kusa ma wai abin magana ne. Yamaɗiɗi ake ta yi da ni da shi ana faɗin wai ai ga shi nan ya ƙi aurar da ni yana jira sai ya samu ɗan mai kuɗi irin Mubarak. To ga shi nan na gaji da zaman gidan na fara gudu ina tafiya, abin da kake yi a ɓoye zan fara fito da shi fili. Ko kula zancen ban yi ba, balle in samu wata matsala, tunda an yi waɗanda suka fi ta ma na kuma ga wucewarsu lafiya. Abu guda ɗaya da ya fi bani mamaki shi ne, kowa ko kuma in ce kowaɗanne mutane a gidansu sukan yi al'amarinsu shiru, babu mai cewa komai. Amma ni da babana ko mai muka yi sai an ce mun yi. Da ana tsayawa a iyakacin abin da muka yin ma to da sai in ce da sauƙi, amma ina sai an ƙara. To, gidan Yaya Dija na bi da muka tashi don ta san na ji sauƙi har na fara zuwa makaranta. Na same ta cikin farin ciki an kawo mata adashenta da ta yi wanda dama ta ci alwashin kashe kuɗin gaba ɗaya a hidimar auren da za a yi wa babana. Daɗi ya kama ni, amma ko kusa ban kai Yaya Dija murna da ɗokin auren ba. Duk da kuɗinta take kashewa, ina dawowa na je na samu babana a rumfar shi. Na zauna ina shan tumatur ɗin da na ɗauka saboda sha'awar da ya bani. Muna 'yar hira ina ba shi labarin irin karatun da aka yi a kwanakin da ban je ba. Ya ce min i ai shi karatu haka yake, in dai har kullum kana zuwa ana yi da kai to ba ka gane yawan abin da ake yin Ya dame ka ba, sai in ka yi fashin zuwa. Na ce, "I baba." A hankali sai na shigar da bayanin abin da na tarar Yaya Dijan tana shirin yi, shi ne haɗa kayan aure, don maganar tana ƙara ƙarfi tana kuma ƙara matsowa. Wani irin shiru babana ya yi ya kafa wa kwandon alayyahun da ke gaban shi ido, baya ko ƙiftawa. Har tsoro ya fara kama ni, kar dai ya ce baya so. Cikin natsuwa ne mai tambayar, "Mai ya faru kai shiru haka baba?" Ya ci gaba da aikin shirya alayyahun nashi yana daurewa saboda masu zuwa saye yana yi min bayani. Wato ba wai bana son auren ba ne, fitina nake tsoro. Ta zo ta kashe kuɗinta da ta yi tattalawa ba ta yi wa kanta ko 'ya'yanta wani abu ba sun ji daɗi. In zo ni kuma ban ji daɗin abin ba, wannan ta gidan ma yaya aka ƙare da ita. Kullum tana raina abin da ake kai mata, balle kuma a ce an je an ɗauko yarinya an kawo. Alhalin ba wani abu nake da shi ba. Kai ai ina ganin kama wannan ba za ta yi wata fitina ba baba. Tare muka je gidansu ɗazu, cikin maganganun da na ji Yaya Dijan ta yi mata, har da na ɗaki ta ce mata guda ɗaya ne kuma bai da wani girma. Sai na ji ta ce ai babu komai, shi aure in aka yi shi zaman lafiya ake buƙata ba wani abu ba. Babana ya ji daɗin kalamin nata da na gaya mishi, nan take ya ce to babu laifi sai ku yi. Ya miƙe ya je ya ɗauko wani tsohon bankin shi na ƙarfe ya ƙwaƙulo makullin a inda yake ɓoyewa. Ya bani ya ce min buɗe ki ɗebi abin da yake ciki. Na dai san babu yawa amma je ki kai mata ko sabulu sai ta saya. Na ce mishi to baba. Na buɗe na yi mishi godiya cikin farin ciki don kuwa hakan alama ne na shi ma yana son auren. A natse ƙwarai na yi wa Sallau bayani ko ban gaya mishi abin da za a yi da ɗakin ba, amma na yi ƙoƙari na fahimtar da shi ya gane cewar buƙatar ɗakin ne ya taso, ba son korar shi nake yi ba. Ya kalle ni cikin natsuwa ya ce min to tun da haka ne Mairo, in rinƙa kwana a zauren gidan nan mana kawai, ai shi ma wani babban ɗaki ne, in na rufe ƙofar waje na rufe ta ciki ba shi kenan ba. Na maza na ce ƙwarai kuwa Sallau, to ai ma shi kenan tunda ka samar wa kanka wata dabara. A haka al'amura suka ci gaba har na kai ga fita daga ɗakina na koma na Sallau. Na kira mai gyara ya yi wa ɗakin gyaran da ya dace kafin mai fenti ya zo ya yi. Ita ba ta yi tunani ba, don a ranar da ake aikin ma wuni ta tana faɗin. To tun da babu tsayayyen da zai tsaya ya kwasa ya kai gidan shi can inda ake ta harin kuma uwar yarinya ta ja ta yi ɗamara, ba dai a shiga ba, sai dai a ƙare a titi. Ai sai ki yi ta gyara kina fenti don ki ji daɗin zama tunda ba ki da ranar tashi. Ban kalle ta ba ma balle ta san na ji abin da take faɗi. Da daddare ma da babana ya dawo na ji shi yana tambayar ta ni ina butar nan ne. Sai na ji ta ce mishi ni fa malam na wanke butocina na tura su a ƙarƙashin gado. Dan na fara gajiya da wannan auren na zuba ruwa a buta. Kai baka da wani aiki sai na a baka ruwa a buta, don haka rinƙa yi da na roba kawai ga su nan a bakin famfo, su ma a wanke suke. Na maza na tashi na fito na bashi butar da nake amfani da ita. Na koma ɗaki na can ciki na zauna ina jin tana cewa, to masu saurare, bari mu dakata a nan shirin.